Littafin Jarabar Surkuwata kashi na 16. Aliyu kam saboda an ba shi dama ya yi duk abin da yake buƙata da dukiyan fulanin matansa, wato Fatima kenan suwitinsa. Haka yake ta wasa da ilahirin dukiyan fulaninta ta yadda yake da buƙata, har da wani mular da ɗaya a bakinsa. Duk da cewa bai mule gaba ɗaya ba saboda dukiyan fulaninta babu laifi ya cika cif cif tamkar wanda take shayarwa. Haka yake wasa da shi, ɗayan kuma yana matsa shi a hannunsa. Laushi yake bin hannunsa, shi sa yake ƙara matsawa yake latsawa. Ita kuma kawai ido ta bisa da shi tana kallonsa saboda ita wallahi ma mamaki yake bata. Sai ka ce wani baƙon mace, sai ka ce wanda bai taɓa taɓa nonon mace ba, haka yake. Fatima tsabar ta sake baki tana ganin mijin nata. Ta ga abun nashi fa ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ta ce, Aliyu. Ya ce, Wai don Allah Aliyu, ni kan tambaye ka mana. Ya ce, Allah ya sa na shina. Amma fa hankalinsa gaba ɗaya baya kanta. Hankalinsa gaba ɗaya yana kan dukiyar fulaninta. Don kawai iya ansawa kawai ya yi mata. Amma bai ko kallonta bai yi ba. Ta ce, Aliyu, ni kan anya ka taɓa taɓa nono mai laushi irin wannan kuwa? Kamanya, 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 dama na taɓa yin aure, na taɓa yin aure ne? Ko dai kina zargina ne da bin mata? Dama na ce bari in zolaye ka saboda na maka magana ya kai baki nawa, amma gaba ɗaya baka bani hankalinka wajena ba. Amma ina faɗan haka ka jiyo ka kalle har da wani harara. To amma ni in tambaye ka mana, ni kan dukiyan fulanin nawa wai shin yana da laushi ne sosai haka? Na ga kawai kana ta faman lallatsawa har da wani kana ta wani faman tsotsa, kana wani mammatse shi. Ke dai ki bari kawai. Ai idan ana sallah ba a magana. Allah ko gimbiyata? Ai wallahi na gaya miki laushin da yake da shi ba a magana. Laushi fa tamkar garin rogo. Wallahi na gaya miki ai ki bari kawai. Ai ni na san me nake ji. Allah ko, Allah ko mijina? Ki bari. Wallahi ni yanzu inda ace ma za ki bar ni ma Allah zan kwanta da ke a yanzun nan har gari ya waye ina rungume da ke saboda ina jin laushin nononki a hannuna. Gaskiya ne. Ban da dai zolaya. Allah ba zolaya ba ne. Kawai ina da buƙatan hakan ne wallahi sosai ma. To shikenan ba wani abu. Yanzu dai wannan damar da kake nema, ka san kai ma yanzu ba zai yiwu ba. Amma zuwa wani lokacin Allah ya yarda hakan zai yiwu. Saboda me a ciki? Me a cikin ido in ban da ruwa? Ai ni mallakin ka ne. Duk sanda kake da buƙatan hakan ɗin, hakan ɗin zai yiwu. Kawai dai ka san hakan ba zai yiwu ba ne dole sai idan ba mu da lokacin sallah. Sannan ka san misali yanzu idan ƙarfe 8 ya yi muka karya, za mu iya shiga ɗaki muyi wannan abun ɗin tun daga ƙarfe 8 har ƙarfe 2. Ka ga lokacin azahar ya yi, da mu je mu sallah mu dawo, da mu fara yi zuwa la'asar. Ka gani? Shine kawai ba mu da lokacin da za mu yi wannan abun ɗin. Shine dama garanti wannan abun ɗin da daddare ne irin ƙarfe 8 hakan nan na dare bayan mun sallar isha, ka ga za mu iya yi har zuwa wani lokaci. Amma yanzu kan kai ma ka san ai hakan ɗin da kamar wuya hakan ɗin ba zai yiwu ba. To shikenan matata farin ciki na, babu komai. Ai ni na san komai nake so ki mini, za ki mini. Ina jin ki a raina sosai. Ina jin ki a matsayin gudan jini na. Ina jin ki tamkar tsoka na. Shi yasa ba zan iya rayuwa in ba da ke ba. Kin riga kin zama sirrin da ke cikin zuciyata. Kin riga kin zama rayuwata. Kin riga kin zama jigon ci gaba da rayuwata. Ina son ki sosai. Ina muradin ki a cikin rayuwata. Wato ina son ki ne shi yasa nake farin ciki. Haka zalika ina ƙaunar ki ne shi yasa nake farin ciki. Haka zalika ina son ki a cikin zuciyata shi yasa ban da matsala. Ina son ki ne shi ya saka a kullum nake cikin walwala. Wato ƙaunar ki da kuma jin ki a cikin zuciyata shi yake sa ni in ke shiga wani farin ciki mara misaltuwa.
Fatima, ni naki ne, ke tawa ce, ke sirrin zuciyata ce. Ba zan iya yin komai ba idan har ba kya kusa da ni. Shi yasa a koda yaushe nake so na kasancewa a tare da ke. Amma wani lokacin ɗin ba kya gane haka ne ko ya ne ban gane ba. Ba kya bani dama na dinga yi miki abubuwa mabambanta wanda hakan zai sa in samu farin ciki mara misaltuwa a gare ki. Fatima, Aliyu na, wallahi ina son ki. Bayan ke bana son kowa. Aliyu kenan. Ni na san da haka. Wallahi Aliyu na san kana so na, kana ƙaunata. Ina so ki min wani alfarma guda ɗaya. Alfarma? Kamar na me kenan? Fatima, ina so ki bani dama. Ko in ce ina so ki ƙara bani dama a karo na biyu. Duk da dai ban taɓa miki irin wannan abun ba, amma yanzu don Allah ina da buƙata. To kana ta kewaye kewaye tun ɗazun ka ƙi faɗan abin da kake da buƙata a wajena. Wato Fatima, abin da nake so a ranki shine, Fatima, ina so ki ƙara bani dama domin na kwanta da ke a yanzun nan. Haba Aliyu, yanzu fa muka gama fa. Ina son wannan damar ne saboda wallahi ban gaji da shiga jikinki ba. Wallahi Fatima, ban gaji da shiga jikinki ba. Fatima, ke kin san shiga jikinki a wajena tamkar cin abinci ne. Ba na gajiyawa, ba na ƙoshi. A koda yaushe ina so in dinga kasancewa a jikinki. Ina so ya zamana ko da yaushe ina shiga jikinki. Ya zamana sandan girma na ba shi da wajen hutawa idan ba ramin ƙasan ɗan dabinonki ba. Don Allah Fatima, ki bani dama domin na ba wa zuciyata ruwan da take jin ƙishin sha a gare ki. Aliyu, Aliyu, ka bar ni in huta ma Aliyu zuwa wani lokaci. Tun da dai muna tare, ai wannan mai sauƙi ne. Wato kin san wani abu ne? Ki fahimci abin da nake ji a cikin zuciyata. Wallahi tallahi ina jin ki a cikin zuciyata sosai fiye da tsammanin da kike yi. Ya kamata ki bani dama domin na gwada miki irin son da nake miki da kuma irin ƙaunar da nake miki. Ke kin san ke sirrina ne sannan kuma ke lumfashina ne. Idan ban shige ki a koda yaushe ba, idan ban shige ki a lokacin da nake da buƙata ba, wallahi Fatima ke kin san komai zai iya faruwa. To shikenan, ya na iya? Babu yadda na iya. Dole hakan zan yi maka abin da kake da buƙata. Aliyu, ba kaina ba, ko cewa kai in baka rayuwata Aliyu, zan baka. Saboda Aliyu ina son ka, ina ƙaunar ka. Babu abin da ba zan iya yi maka ba. Muddin za ka yi farin ciki, zan yi maka komai. Muddin za ka yi farin ciki, ba abin da ba zan yi maka ba saboda rayuwata mallakinka ne. Haka farin cikina mallakinka ne. Haka walwalata ma shi ma haka mallakinka ne. Shikenan Fatima, na gode sosai da wannan damar da kika bani. Na gode matuƙa da wannan jin daɗi da kuma sadaukar da kika bani. Kin san ni ɗin ne na kasance ina da mugun sha'awa ne wanda yake damuna. Shi yasa a koda yaushe nake so na dinga samun ki ina kwanciya da ke. A koda yaushe na dinga jin sandan girmana yana mulewa a ƙasan ki. Ni kuma bana son ƙarin aure. Ƙarin aure kuma? Haba, muna cikin zaman lafiyar mu. Me na rage ka da shi da har zaka ce wai ƙarin aure? Ai ba cewa na ɗan ƙara aure ba. Cewa na yi ni bana son ƙarin aure saboda ina da ke. Shi saka yanzu saboda ban baka kaina ba, shine kake maganar cewa za ka ƙara aure. Shikenan ba damuwa. Na maka alƙawari a koda yaushe in kana da buƙata ta, na maka alƙawarin ko da yaushe ne, ko safe, ko rana, ko dare, ko yaushe, ko ruwa, ko rana, kaina mallakinka ne. A koda yaushe ƙasa na yana marhaba da kai. A koda yaushe ƙasa na yana muradin ka. A koda yaushe ɗan dabino na yana muradin ya gogu da sandan girman ka. Don Allah, amma maganan ƙarin auren nan bana son shi. Wani dariya ne ya yi ƙululu ya cafke ma Aliyu zuciyarsa, amma ya daure ya yi ta maza saboda baya so ya yi ta gane abin da yake cikin zuciyarsa.
Haka ya daure ya riƙe dariyansa, ya ƙi ya yi saboda kada ta san abin da yake faruwa. Ta ce, "Aliyu, bismillah mu ƙarasa ciki domin ka je ka ba ma zuciyarka ruwan da take da buƙata a wajena. Dan na kalla kaman kana ƙishin ruwan kwanciya da ni. Ni ko kwanciya da ni ba wani abu ba ne. Kawai dai ba komai dai, mu je kawai mu kwanta ɗin, babu wani abu." Ba don ta so ba, saboda ta ji maganar kishiya ya sa ta ba shi dama akan ya je ya ƙara kwanciya da ita, akan su je su ƙara yin mu'amala irin na ango da amarya, ko in ce irin na ma'aurata. Tsabar ma ta ji faɗuwar gaba akan maganar kishiyan da ya ce zai mata. Ita ce ma ta riƙo hannunsa tana zuwa, dama already jallabiya ya saka. Jallabiyan ta kama ta yaye, ɗan gajeren wando ne kawai a jikinsa, shi ma ta cire sa. Ba abin da ya rage a jikin Aliyu, daga shi sai sandan girmansa. Tana ta bale bale bale, tana buƙatan abinci. Sandan girman ta kama ta riƙe gangan a hannunta, ta dinga sukuwa da hannunta akan sandan girmansa, tana wani lailayawa, tana wani jajja, tana wani cika. A haka har sha'awan Aliyu ya tashi, sha'awan shi ya ƙara tashi akan na da, ya yi gallin gal. Ji ta yi sandan girmansa ya wani sandarewa, ya yi ƙarfi sosai a hannunta. Ji ta yi gaba ɗaya har ma ta ɗan fara jin tsoro. Anya Aliyu in ya ce zai shige ta, wani abu kuwa ba zai faru ba, saboda gaba ɗaya ya ba ta tsoro daga jin irin sandan girmansa da ya tashi nan. Amma haka ta daure, ta yi ta mata, ta daure ta ce, "Aliyu, Aliyu na, don Allah maganar kishiyar nan a barsa." Ya ce, "An barsa, dama ban ce miki zan yi kishiya ba." Bakinta ta saka a sandan girmansa, ta ɗan jawo sa ya zo bakin gado. Ta zauna a bakin gado, ta sa bakinta a sandan girmansa, ta ci gaba da tsotsa, tana tsotsa, tana wani ta cika bakinta dam da sandan girmansa, tana ta faman tsotsa abunta, tana yin abun da take da buƙata da shi, tana wani jijjiga shi. Ai daga bisani hannayenta ta sa ta bayan ƙugunsa, ta baya wurin ɗuwaiwayensa, sannan bakinta kuma yana cike da sandan girmansa, tana ta faman tsotsa, sannan kuma tana jawo sa yana mannuwa da ita. Daga bisani ai haƙurinta ne ya ƙare, ta ƙarasa zare kayan jikinta ta zubar da shi a gefe. Ta ce, "Aliyu, ka hauro." Ya ce, "Ni iya nan ma kaɗai ya ishe ni." Ai da ta kalla kamar so yake ya ja mata aji, kuma kada wannan ajin ya tsinke. Sakowa ta yi, ta rungume shi gam-gam, ta kama sandan girmansa ta seta a ƙasan ɗan dabinonta. Yana shiga tana ƙara tura masa, tana shiga yana shiga tana ƙara tura masa, yana shiga tana ƙara tura masa, sai da ta shige da sandan girmansa ƙasanta ya cika dam. Ta ji abun ya kai mata har maƙogwaro ya kai mata. Wani buɗe baki ta yi, "Ah, ah, Aliyu." Amma ina, haka ta daure ta ci gaba da faman ƙara mannansa, sannan sandan girmansa kuma yana ƙara shiga ƙasanta yadda ya kamata. Ya shiga sosai, ya yi nisa saboda ya cika dam-dam, har ma ya so ya mata yawa, amma saboda jaraba da kuma ƙin kishiya har haka ta ƙara mannan shi sosai. Ita ne take safa da marwa, wato ita ne take kara masa gwatso, ita ne take yin sama take yin ƙasa, shi kuma kawai tsayawa yayi yana ganin ikon Allah. Haka abubuwan da yake da buƙata ta masa bata masa ba, amma yanzu ya ga ita ce ke yin masa gwatso, tana sama tana ƙasa, tana sama tana ƙasa, tana masa duk wani abubuwan da ya kamata wanda miji ne zai ma matarsa, amma ya kalla ita ne gaba ɗaya take yi masa wannan abubuwan ɗin. Mamaki ne gaba ɗaya ya rufe sa, mamaki ne ya kama sa, ya kasa taɓuka komai, kawai sai wani kallon ta yake yi, kallon mamaki. Shi ya rasa ma ya aka yi hakan ta kasance, ya aka yi ma hakan ta faru. Wai yau Fatima ne ke masa wannan abubuwan ɗin? Shi ya ji mamaki sosai ma, amma da yake ya san halin mata sai a hankali, kawai ya ɗaga ta ya manna ta da jikin kujera mai ɗaya. Ya ga a nan ba zai yiwu ba, kujera mai biyu ya je ya manna ta.
Tana tsaye ta ɗan dafa wani gwatso yake kara mata, gwatso iya gwatso yake mata. Wato ta karɓi gwatso sosai yadda ya kamata, ta karɓi gwatso sosai maishi yadda yake kara mata gwatson nan kwa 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 kwa. Ah. Haka yake yi mata sai da ya yi mata, ya yi mata iya abun da ya kamata ya yi mata kafin nan da kansa ya fara haƙurtawa yana sassauta mata kan abubuwan da yake yi mata. Shi kansa ya san cewa bai kyauta ba yadda yake kara mata gwatson nan. To amma me shi gaskiya baya cikin hayyacinsa, sannan baya cikin nutsuwan da ya kamata ya yi mata abu a hankali. Shi gara ya yi mata abubuwa sosai yadda ya kamata. Saboda idan ba hakan ɗin ya yi ba, ba zai samu yadda yake da buƙata ba. Idan ba hakan ya yi ba, ba zai samu gamsuwa a cikin birnin zuciyarsa ba. Shi ya sa kawai ya dage da kara mata sandan girma yadda ya kamata. Ta karɓi kayan aiki sosai maishi, ta sha wutsiya sosai. Haka ya ɗaga ta yana mai da ajiyar zuciyan abun da ya yi mata. Kafin nan daga baya ya ce mata, "'Yan mata ya ne?" Ta ce, "Ni wallahi ba 'yan mata ba ne. Ni wallahi maman 'yan mata ne." "Oh to, 'ya'yanki nawa da ke cewa ke ba 'yan mata ba ne?" Ta ce, "Ko da ban haihu ba, ai lokacin haihuwan ne bai zo ba." Gaskiya ne, babu laifi. Ai ƙara miƙar da ita yi a kan gado ya haye mata wani sabon aiki kenan zai yi mata. Wato yarinyar nan fa a wannan ranar ta fa karɓi sandan girma sosai yadda ya kamata. Ta karɓi kayan aiki sosai maishi, ta sha sandan girma sosai yadda ba ta tsammani. Haka ya dinga kara mata kayan aiki sosai, ya dinga zura mata, ya dinga zura mata, ya ƙara ware tantsa-tantsan cinyoyinta nan ya leƙa, ya leƙa, ya kalla ƙofan a rufe ya ce, "Oh, shi wannan ƙofan da duk yanda zaka masa bare buɗe ba sai dai kai dai ka buɗe sa." Yana kai sandan girmansa kafin ya zura mata ya kalla ƙofa ya buɗe ya ce, "Ah, wato wannan automatic kenan a cikin zuciyarsa." Haka ya sunkuya ya ci gaba da auna mata sandan girmansa yadda yake so. Gwatso kawai iya gwatso gwat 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 gwat. Sai da ya kalla har ta yi sanyi ta galabaita sannan ya sassauta mata ya ce, "Bari in je hutu in dawo." Wannan kenan. Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba. Na gode sosai.